Wannan ne karo na farko da karamar hukumar ta shirya irin wannan bikin tun bayan kaddamar da wannan karamar hukuma a shugabancin sabon daraktan ilimi na karamar hukumar, Madam Adiza Tasa. A wannan bikin, ɗalibai daga makarantar St. Kizito Basic School sun kawo jiki da makarantar Flagstaff House Basic School da makarantar Kanda Estate 1 Basic School da makarantar Al-Walid Comprehensive Basic School da suke fafatawa a cikin wannan gasar. Inda ake sa ran wanda ya lashe wannan gasar shine zai wakilci karamar hukumar a matsayin wannan yankin. Da suke jawabi a gun wannan bikin, dan majalisar dokoki mai wakiltar mazabar Ayawaso ta Gabas, Honorable Maknaza Ture Mahama, da wani mamba na hukumar kula da littattafai da karatu, Mr. Edward Dashin, sun yi kira da malumman makarantun da iyaye da cusawa 'ya'yansu neman ilimi domin su saba da yawan karance-karance ga ɗalibai tun suna yara kanana, domin su saba su kuma saba da wannan halin son karance-karance. A yayin jawabinta, shugaban karamar hukumar, Honorable Hajiya Salma Kuta, ta tabo zancen taimakon da wannan karamar hukuma take baiwa makarantu da ke aikin koyarwa a ƙarƙashin ikonta, inda ta yi karin haske da cewa.
Suna na Hajiya Salma, MCE for Ayawaso East. Gaskiya abinda muka yi yau, first of its kind, mun yi competition haka ana yin shi at the school levels, amma assembly da sauran ba mu zuwa. Amma this is the first time da muke yi, kuma bai zama the last time. Gaskiya yaran sun burge mu ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Mun gode ma Allah, muna da talented children. Amma ka zo ka kira suna menene ne ana ta yaran mu suna baya. Gaskiya system education yanzu, yadda ake ƙoƙari, government ke ƙoƙari da yaran mu, yadda muka faɗi cikin speech, mu mun gina schools, mun rehabilitate wasu, mun ba su desk, different sizes of desk, mono desk, big size na desk, mun ba su na teachers, mun ba su computers, ababe da yawa. Ya bar yanzu alhamdulillah ina gani ina samun joy, ina gan yaran nan yadda mu duka muka gani suna su cope da any other schools. Domin yanzu muna yin shi within the municipality, mun samu about four schools suke represent municipalities. Yanzu kuma muka kare wanga, mun te regional level, muka kare daga regional level, mun zo kuma daga national level. Shi sannan kan yara, masha Allah, suna ƙoƙari ƙwarai. Kuma muna gode ma Allah, muna gode ma headmistress, director of education da muka samu, kuma tana ƙoƙari, teachers na suna ƙoƙari, parents nan kuma yau ya gwada kamar lalle suna ƙoƙari da yara. Ya mun kira su game centers ne, mun kira ya internet cafe several times daga assembly wurin mu, muka gwada musu kamar no, yara under age bai kamata su shiga ba. Amma ka san mutanen mu, wani time ba kullum za a sai kansu ba, shi ka gan yaro ya so ya bi gida. Sometimes parents ma suna su sani abin da ke bani mamaki from irin research da muka yi, parents su sani maybe sun gaji gida, yaro yana damuwa, ya cimma bani shan mata cire ta bashi. Ina ba kowa hankuri, ina ba kowa hankuri. Education ba batun kuɗi kadai bane. Kuma yanzu free education ga yaran yanzu municipality suna ƙoƙari ƙwarai, public schools gaskiya sun burge mu. A duba, a ƙoƙari a support. In yaro ya zo gida, me ka learn, me ka koyo school, haka kowa yake yi. So gobe yaran ga su tashi su representing mu, su fi mu, insha Allah.
A nata jawabin, daraktan ilimi na karamar hukumar, Madam Adiza Tasa, ta tofa albarkacin bakinta da cewa.
In fact, it's a passionate appeal.
Wannan kira ce zuwa ga iyaye baki ɗaya. Ina sane da cewa wannan zamani ana fuskantar matsalar wahala da matsin tattalin arziki, to amma duk da haka maslaha da makomar waɗannan ɗalibai shine mafi muhimmanci a rayuwa a nan gaba. Idan ba mu ba su cikakken kulawa ba, ba za su samu damar taimaka mana ba a lokacin da muke matuƙar buƙatar taimako daga gare su. Sabili da haka, ya kamata a samar musu da kayan karatu a kowane lokaci, kuma a mayar da hankali wurin ba su kulawa da ta dace a kowane lokaci da suka zo da aikin makaranta da za su yi a gida, da hana su yawan kallon talabishin a gida domin su kara mayar da hankularsu a kan karatu domin su ci jarabawa yadda ya kamata.
So that at the end of it, we'll be at the top.
Sai dai wannan makarantu sun samu kyaututtuka da takardar shaidan shiga wannan gasar.
Kuma makarantar Kanda Estate 1 Basic School ce ta zo ta daya, tare da karban kyauta ta daya na kofi. A ƙarshe, Sarkin Zabarmawan mazabar Ayawaso ta Gabas, Sarki Alhaji Louis, wanda shine maga kujera na wannan taron, ya bayyanar da farin cikinsa sabili da ƙoƙarin da waɗannan ɗalibai suka nuna, inda ya yi kira ga iyaye da su kara kulawa da ilimin 'ya'yansu.
Ana farko zan ce ya min daɗi yau na zo wanga festival competition. Wanga abin nan ga ya sa na ga kamar lalle yara suna ƙoƙari. Ina son iyaye su kar ba yaran su encourage kwazo su ta zuwa school da makaranta. Suna kana wanda sun je nisa. Yau ka yaran da yawan ga musulmai ne. Yau suke ƙoƙari ƙwarai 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 cikin abin da aka yi ga. So shi Allah, iyaye ko bar yaran ku baya. Abin da suna nema ku ba su domin su samu ci gaba insha Allah.
Twinkle, twinkle, little star.
Mahmud Abdulmumin, sashen labarai, Gaskiya.